بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. صدق الله العظيم.
An haɗa mana. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bayan haka, muna yi wa manyan malamanmu, shugabanninmu, barka da isowa wannan farfajiya ta wannan taro mai albarka, tare da shugaban kwamitin zakka da waƙafi, babanmu, shugaban dukkan wani mai jingina zuwa sunna, a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran manyan malamai da 'yan uwa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika addinin Musulunci addini ne wanda yake gamamman addini, wanda kuma yake shari'arsa gamammiya ce. Babu wani guri wanda addinin Musulunci bai ratsa ba ko bai shiga ba. Addinin Musulunci ya kula da al'umma a matsayinta na community, a matsayinta na society, irin kular da yawa ɗaiɗaikun 'ya'yansa musulmai. Hakika an samu ƙungiyoyi da dauloli da tsare-tsare na duniya waɗanda suka yi iyayensu don su ga sun magance damuwar ɗan adam, amma sun gaza kuma sun tabbatar da gazawarsu. Amma ko shakka babu, tsarin addinin Musulunci shine tsari guda ɗaya tilo wanda idan musulmai suka ɗauke shi, suka kwatanta shi, suka kuma ɗabbaƙa shi, to ko shakka babu zai gama da dukkan wasu damuwoyi na ɗan adam waɗanda ƙungiyoyin duniya suka kasa tinkara, balantana su iya gamawa da shi. Daga cikin damuwoyin da suke damun duniya a yanzu, ba society na musulmai kaɗai ba, da wanda yake na musulmai da ma wanda yake ba na musulmai ba, shine abin da ya shafi harkar barace-barace, sawa'un daga ɓangaren mata ko daga ɓangaren maza ko daga ɓangaren mata da maza da ƙananun yara. Amma idan muka koma cikin tsarin addinin Musulunci, za mu ga yadda Musulunci ya tunkari wannan matsalar tun daga tushenta. Da yawa idan aka tashi za a yi magana akan abin da ya shafi barace-barace, sai a kalli janibin da Musulunci ya mai da hankali akan shi ta fuskar hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo suna hani akan barace-barace. Wannan kuma shine tsarin ƙarshe da Musulunci ya yi amfani da shi don magance barace-barace da kuma damuwar al'umma. Abu na biyu, idan da za mu yi la'akari daga ayoyi zuwa hadisai, mu la'akari, za mu ga cewa ayoyi da hadisai waɗanda Musulunci yake umarni da ciyarwa ba su gaza ayoyi da hadisai da Musulunci yake umarni da yi wa Allah Maɗaukakin Sarki bauta ba. Idan ma waɗancan ba su fi ƙarfin waɗannan ba. Ya ‘yan uwa, idan muka dawo za mu ga tsarin da Musulunci ya fara bi tun asali shine tsarin ɗora ma ma'abota nauyi nauyinsu kuma su ɗauki nauyinsu. Wannan tsarin zai shiga cikin tsarin zamantakewar miji da mata, waɗanda su ne asalin abin da ake kira al'usra. Daga nan idan miji da mata sun haɗu, daga nan za a samu ‘ya'ya, daga nan za a samu ‘yan uwa. Shin mun taɓa tsayawa mun karanci wannan irin tsari Musulunci ya yi wanda zai magance mana damuwoyinmu? Wanne irin tsari addinin Musulunci ya yi wanda zai sa waɗanda suke da alaƙa da wannan usra ɗin ba za su shiga damuwa ba? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa: walwalidatu yurdi'na auladahun.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya yana gaya mana irin mas'uliya da responsibility da yake kan mai gida, wanda dama tun asali hadithin Abdullahi ɗan Mas'ud wannan Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa bai kamata mutum ya tunkari aure ba face sai ya san ya shirya masa kuma zai iya ɗaukar nauyinsa. Ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan alba'a din cikin fassarar da malamai suka mata shine sai yana da iko na yadda zai iya riƙe iyalansa don kar ya mayar da ita mabaraciya, kada ya buƙatar da ita zuwa fita wajen nemo wato abinci ko miƙa hannu don neman biyan buƙatarta, sawa'un ta fuskar abin da za ta ci ko abin da za ta sha ko abin da za ta ɗaura ko kuma abin da ya shaganci lafiyarta da sauran abin da yake nauyi ya dawo kan shi daga lokacin da aka ɗaura aurensa. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara cewa sun zama ma'aurata kuma Allah ya azurta su da haihuwa, sai Allah ya sake ba mu doka, sai ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, wanda aka yi wa haihuwa nauyin ciyar da wadda ta haihu da abin da aka haifa masa ya dawo kan shi. Saboda haka matakin farko da musulunci ya fara bi wanne ya magance damuwoyi shine raba nauyayyaki, kuma kowa ya ɗauka ya yi iya abin da zai iya. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Anan Allah ya ce bil ma'ruf, abin da zai fassara maka ita shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko kuma faɗin Allah ta'ala li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Saboda haka domin wannan al-ma'ruf din yana nufin gwargwadon abin da irin ajinka zai iya. Idan ajin talakawa ne, kai iya abin da zaka iya a ajinka na talakawa. Idan ajin masu kuɗi ne, kai iya abin da zaka iya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya sake matsawa sai ya ce wa alal warithi mithlu zalik, wanda zai iya cin gadon uban da aka yi wa haihuwa, wanda aka yi ma haihuwa, to shi ma wannan nauyin ya hau kan shi. A nan gurin wato wata magana da al'imamu Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad a lokacin da yake magana akan annafaqat, ma'ana ciyarwa, yana zano irin yadda tsarin ciyarwa yake a cikin addinin musulunci. Sai yake ba da labarin cewa faɗin Allah ta'ala wa alal warithi mithlu dhalik yana nufin cewa idan an yi maka haihuwa sai ya zama cewa Allah ya karɓi rayuwarka, ko ba ka da yadda za ka yi, ɗan uwanka yana da yadda za ka yi, to ya hau nauyinka da nauyin ‘ya'yanka da duk wani wanda yake ƙarƙashinka ya hau kansa. Domin ya ja da malaman da suke ganin cewa abin da yake tsakaninka da shi kyautatawa ne kaɗai, ba wajibi ba. Ibn Qayyim ya ja da su kuma ya kawo musu dalilai da yake ganin cewa dole su yadda akan cewa yadda ya zama wajibi ka ci da 'ya'yanka da iyalanka, to haka ya zama wajibi akan ɗan uwanka. A nan ne ya kawo mana wata kissa daga Sayyidina Umar ɗan Khattab cewa wata rana Sayyidina Umar ya taɓa ganin wani yaro wanda yake mambuz, yana yawo ba shi da wanda yake kula da shi. Sai Sayyidina Umar ya ce aje a ɗauko yaron. Da aka je aka taho da shi, sai Sayyidina Umar ya bincika, sai aka ce ai maraya ne. Sai aka ce, sai ce ina ƴan uwan mahaifinsa? Sai aka ce ya amiral mu'minin, suna nan. Sai ce aje a taho da su. Da aka je aka taho mai da su, sai ce ya aka kuka kyala wannan yaron yana yawo haka ba tare da kun kula da shi ba? Sai suka ce ya amiral mu'minin, mahaifinsa ya rasu. Sai ce da mahaifinsa ya rasu, ku ba mahaifansa ba ne? Sai suka ce ai ya amiral mu'minin, mahaifinsa ya mutu bai bar komai ba.
Ma'ana suna ganin idan da mahaifinsa ya bar wani abu, sai a ci gaba da kula da shi ta abin da mahaifinsa ya bari. Sai Sayyidina Umar, kafin ma ya kai ga ɗaukan mataki, sai ya kira 'yan sandansa ya ce su je su kulle su. Sai aka ce, "Ya amiral mu'minin, me yasa za a kulle su?" Sai ya ce, "Ba ku ji abin da Allah ya ce ba, wa alal warithi mithlu zalik? Aikinsu ne, haƙƙinsu ne, nauyinsu ne, tunda mahaifinsa ya mutu bai bar komai ba, to yanzu nauyi ya hau kansu, su ne za su dawo su ɗauki nauyin wannan yaron ta fuskar suturarsa, ta fuskar makarantarsa, ta fuskar lafiyarsa, ta fuskar duk wani abu da yake kan nauyin mahaifi, yake kan mahaifi." Hadisin Abdullahi ɗan Umar, wato hadisin da manzon Allah ya raban nauyayyaki, wanda yake mashhuri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi." Manzon Allah ya ce, dukkaninku makiyaya ne kuma dukkanku ababen kiwo ne akan wato kiwon da aka baku. Ya ƴan uwa, abin da nake so in kai zuwa gare shi ba tare da na cika ku da jawo nasoshi ba, shine idan muka bi diddigin abin da ya shafi responsibility, za mu ga tsarin da Musulunci ya yi bai bar wata mata ta zama mabaraciya ba, bai kuma bar wani yaro ya zama mabaraci ba, bai kuma bar wani ɗan uwa ya zama mabaraci ba, bai kuma bar wani maƙoci ya zama mabaraci ba. Idan ka fita daga cikin tsarin wato Musulunci na ɗora nauyi da ya yi a kan mutane, ka shiga cikin tsarin abin da ya shafi attakaful, abin da ake kira attakaful, ma'ana shine haɗa hannu guri ɗaya. To anan kuma za ka ga abin mamaki, anan abin da ya shafi zakka za ta fito, anan abin da ya shafi waƙafi zai fito, anan abin da ya shafi sadakoki na yau da kullum za su fito. Wannan guraren da suke ɗabbaka irin wannan, mun ga misalai da yawa. A yanzu da nake a tsaye a nan gurin, la'alla da za ka ce min jarabawar da za ka yi min shine in gaya maka mu'assasatul khairiyya da na san su a cikin garin Madina, zan iya gaya maka guda 100. Guda 100 zan iya gaya maka ita. Amma na tabbatar da za a ce a kawo jarrabawa a raba daga waɗanda suka girme mu zuwa waɗanda suke ƙasa da mu, su fito mana da mu'assasa guda ɗaya a cikin Kano wadda idan kana ɗalibin ilimi ka kasa biyan registration za ka je can, wallahi babu ita. Wanda idan kana da marayu ko kai maraya ne ka kasa ɗaukar nauyin rayuwarka za ka je can, wallahi babu ita. Wanda idan ke mace ce mijinki ya mutu ko an sake ki, ki je can ki kai ki rijista, duk wata ki je ki karɓi abinci, babu ita. Wanda idan kai talaka ne ba za ka iya ci da kanka ba, duk wata ka je ka karɓi abinci, babu ita. Wanda idan kana fama da mara lafiya, rashin lafiya, ko kana da mara lafiya, idan ka je gurin ka je ka kai, za a magance maka damuwarka, babu ita. Saboda haka ya ku ƴan uwa, ku mu sani irin waɗannan abubuwan da muke gani suke damun mu a yau da kullum, asali ba mu shirya musu ba, mun baro shiri kamar yadda ake cewa tun rani. Idan har muna da buƙatar mu ga mun fita daga cikin waɗannan matsaloli kuma mun magance irin waɗannan damuwoyi, ya zama wajibi a haɗa hannu tsakanin malamai da gwamnati da ma'abota alkhairi. Domin irin wacce rayuwar da muke gaya muku mun ganta, akwai mu'assasar da idan ka je asibiti, malaman asibiti ne ma suke kula da ita, suna kallon wanda ba zai iya ɗaukan nauyin rayu, wato abin da ya zo da shi na rashin lafiya ba, kai tsaye za a sajjala shi ko a tura shi. Mu'assasat ne, wata tana maganin abin da ya shafi ƙoda, wasu mu'assasat ɗin ciwon sukari kawai suke magana a kai, wasu mu'assasat ɗin harkar ido ne kawai a gabansu, wasu mu'assasat ɗin harkar ƙananan yara ne masu iyaye, wasu mu'assasat ɗin harkar 'ya'ya ne, wato marayu, wasu mata kawai suke magana, wasu kuma matasa fanɗararru. Wacce jiha ce kuka san tana da wato mu'assasar da in aka je aka kai mata damuwar matasa fanɗararru za ta magance mana? Saboda haka irin waɗannan ayyuka da suke fitowa Daga wannan babban lema tamu ta Ahlus Sunna wal Jama'a ta Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya, tana da buƙatar tallafi da sa hannu, sawa'un daga manoma, sawa'un daga masu kuɗi, sawa'un daga gwamnati, sawa'un daga ma'abota alkhairi, don a nuna wa al'umma irin alkhairan da take cikinta, kuma a tabbatar musu da cewa da irin wannan aikin ne za a iya magance matsalolin da suka addabi al'umma, yaran da suke yawo a titi, waɗanda suka zama ɓarayi, suka zama 'yan daba, matan da suka zama karuwai. Da haka ne za a shiga cikin rayuwarsu a magance musu. Malam ya taso, ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan aiki albarka, ya kuma sa an fara kenan, ya kuma sanya mahukuntanmu da mawadatanmu hankalinsu ya waiwayo irin kan waɗannan ayyuka na alkhairi, waɗanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya san irin ladansu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Doktor Magaji Fadal Zarewa, Sakatare na High Education na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na tarayyar Najeriya, Allah ya saka da alkhairi. Dakta yana cikin gabatar da wannan nasiha tashi mai tsada, sai ga isowar shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Doktor Imam Abdullahi Bala Lau, ya shigo wannan guri. Shugaba, muna ƙara yi maka barka da shigowa wannan guri, wannan taro mai albarka. Insha Allahu ta'ala za mu shiga program kamar yadda aka tsara shi. Ga wanda takarda irin tawa take hannun shi zai ga abin da muke da shi yanzu. Har yanzu wani karatu ne na Alkur'ani mai girma da za mu saurara daga cikin ɗaya daga cikin alaramominmu. Zai yi mana karatu har na minti 3 insha Allahu ta'ala. Ba wani ba ne wanda zai mana wannan karatu, shine Alaramma Malam Sadiq Awwal, insha Allahu ta'ala. Allah Sadiq, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Alarama, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara rayuwa albarka da irin wannan jiyar da mu littafin Allah da aka yi, Alƙur'ani. Insha Allahu ta'ala, abu na gaba da muke da shi baran ƙara yin maraba da shugabanni na wannan ƙungiya a matakin ƙasa da jihohi da suka zo suka halarci wannan gagarumin taro na daraktan na zakka da waƙafi, wanda shehin malami Imamu Ahli Sunnatu wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdullah yake jagoranta, da suka zo daga jihohi don shaida wannan aiki na alkhairi. Akwai ɗan gida ba baƙo ba, Kuma mai masaukin baƙi, Darakta na High Education na wannan ƙungiya mai albarka, mufti na Majalisar Agaji na ƙasa, kuma shugaban ƙungiyar na nan jihar Kano, Profesa Abdullahi Sale Alfakistani, shi ma yana nan zaune. Na ga daraktan ɗab'i da wallafa na ƙasa na ƙungiyar, Fadilatu Sheikh Aliyu Abdullahi Talax daga Zaria, shi ma na gan shi a wannan guri. Na ga darakta na semina na wannan ƙungiya ya rufo shugaba baya, a shehin malami Sheikh Abubakar Abdulsalami Baban Gwale. Na ga ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu a nan jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, shehin malami Lawan Abubakar, shi ma na gan shi. Na ga Barista Ishaq Adam, lauya, masanin dokokin ƙasa, mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Akwai wanda yake memba a matakin wannan kwamiti na zakka da waƙafi, ɗaya daga cikin mambobi na kwamitin da'awa na ƙasa, masu wa'azinmu na ƙasa, Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, duk suna cikin waɗanda suka ruho shugaba baya. Zuwa yanzu, Allah taimake ka mai girma shugaba, jihohi da suka ansa wannan kira don halartar wannan abubuwa, muna da jiha 13 waɗanda na iya kiyayewa a hannuna. Akwai Kebbi na nan, Katsina na nan, ita Kano mai masaukin baƙi, ga Kaduna, ga Filato, ga Adamawa, ga jihar Borno, ga Niger, ga Zamfara, ga Sokoto, jihar Taraba na nan, jihar Kogi na nan, jihar Yobe suna nan, sannan akwai waɗanda suka taho daga jihohin yamma, Rivers tana nan. Allah ya taimaki shugaba, su ne waɗanda na iya hararowa zuwa yanzu, dukansu suna nan. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka, ya saka wa kowa da mafificin alkhairinsa. Abin da za mu saurara yanzu shine jawabin maraba daga babban darakta na High Education na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma shugabanta a nan matakin jihar Kano, mufti na majalisar agaji, Professor Abdullahi Sale Alfakistani, shine zai yi mana jawabi yanzu na maraba. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki Professor ya daidaita harshensa. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Professor, tafaddal mashkuran ma'jura.
Za ka bani wannan kaya. Yana addu'a dai da muka yi, Allah ya sa ta.
Eh. A'a, ba sai ka gyara ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala khair khalqillah Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana al'ummar musulmi, musamman babban shugabanmu na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa gaba ɗaya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin da'awa zuwa ga sunna na Afirka baki ɗaya, al-Imam al-Doktor Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma babanmu Sheikh Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda tun da sauran ƙuruciya ake wannan hidima, a Makka ma ba a bari ba, a Madina ba a bari ba, kuma tun da aka dawo Najeriya ake ta fafatawa, a Sheikh Abdulwahab Abdallah, manya-manyan malamai da shugabanni na wannan ƙungiya, ga babban daraktanmu na agaji na ƙasa gaba ɗaya, shi ma Allah ya kawo mana shi. Zan takaita saboda wanda ya kamata ambaci sunayensu suna da yawa, kuma lokacin yana da ƙaranci, kuma ayyukan da ke gabanmu suna da dama. ‘Yan uwa musulmi, wannan hidima da kuke gani ana cikin yinta a halin yanzu ɗaya ce daga hidimomin da wannan ƙungiya take gabatarwa a kowane lokaci. Kowa yana shaidawa da'awa zuwa ga taimakawa marayu a ƙungiyance a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Ita ce wadda ta fara yi, kuma Allah ya sa abin albarka, al'ummomi daban-daban suka shigo cikin wannan hidima. Yau gashi ana ci gaba da wannan, wanda da can ana yin abin ne a azumin Ramadana kadai, amma yau gashi Allah ya kaddara ba a Ramadanan ba, gashi kuma ana wannan hidima. An kai ga yanzu akwai makarantu da dama, musamman shugabanmu na ƙasa ya buɗe makaranta ta musamman domin amfanin irin waɗannan bayin Allah. Sannan akwai irin ta a Zaria, akwai dai gurare daban-daban wanda aka buɗe makarantu domin amfanin marayu. To muna godiya ga Allah, muna kuma godewa dukkanin, sannan muna godewa dukkanin ‘yan uwa da suka ba wannan kira haɗin kai, suka samu suka zo, mazanmu da matanmu. ‘Yan uwa musulmi, hidimar maraya, wato akwai wata kisa da nakan so in ambata ta ‘yar takaitacciya a duk lokacin da ake magana ta tallafawa maraya. Wato akwai hadisai da dama, ba zan kawo su ba, amma zan kawo abin da ya faru a aikace sakamakon abin da waɗannan hadisai suka koyar. Akwai wani malaminmu, duk wanda ya karatu a jami'ar Islamiyya ta Madina ko ya zauna a Makka ya san a Sheikh Dr. Ahmadu Zaharani, yana nan har yanzu a raye. Shi yake gaya mana da bakinsa, ya ce wani almajirinsa yana da wani maƙauci wanda ya yi mafarki. A mafarkin sai Allah ya nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya ga manzon Allah a mafarkin, sai ya ce manzon Allah ya umarce shi ya je wata unguwa da ya ambaci sunanta a garin Makka, ya je layi kaza a wannan unguwar, ya tambayi wani mutum mai suna kaza, ya je ya gaya masa Allah yana masa albishir da aljanna. Wannan bawan Allah da ya wannan mafarki sai ya kasa gaya wa kowa. Dare na gaba sai ya sake maimaita irin wannan mafarkin. Duk da haka nan dai bai gaya wa kowa ba, kuma bai je inda aka ce ya je ba. A dare na uku da ya yi wannan mafarkin, sai ya je ya sami shi Dr. Ahmadu Zaharani a matsayinsa na malaminsa, yake cewa, "A gafarta malam, ni fa yau kwana 3 a jere ga irin mafarkin da nake yi." Sai ya ce, "To ni ma bayanin wannan ya fi ƙarfi na, zo mu tafi wajen mufti na ƙasa gaba ɗaya." Ya ce sai suka tafi wajen Sheikh bin Baz, suka gaya masa wannan bayani. A Sheikh bin Baz a matsayinsa na mufti na ƙasa sai ya ce, "Siffanta man siffar wanda ka gani ya ce maka annabi ne shi." Ya ce mutum ne mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Da ya gaya masa sai ce, "In dai mai wannan siffar ka gani, to tabbar annabi ka gani. Ka je wannan unguwar, ka je wannan layin, ka tambayi sunan wannan mutumin, za ka same shi." Bawan Allah nan ya je, ya tayi unguwar, ya je layin, ya kuma tambaya. Sai aka ce, "Kaga wani mutum ga can yana wanke mota?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To je ka, shi ne wanda kake nema." Ya zo ya samu wannan bawan Allah yana wanke mota a ƙofar gidansa. Suka yi masa sallama, ya amsa. Ya ce, "To mu baƙinka ne, kai ne wane?" "Eh, mu baƙinka ne." Ya yi maraba da su, aka shiga inda ake zama bisa al'adar Balarabe, ya kawo shayi. Sai suka tambaye shi, "Ala gafarta malam, do Allah menene aikinka, wace sana'a kake yi?" Ya ce, "Ni ma'aikacin gidan waya ne, ina raba wasiƙu, in wata ya ƙare a bani albashi." Masha Allah, masha Allah, aka ci gaba. Sai kuma suka tambaye shi tambaya ta biyu, "Don Allah ko za ka gaya mana irin ibadar da Allah ya hore maka kake yi banda ta farilla?" Ya ce, "To tambaya ku ta farko, na tsammaci ku jami'an tsaro ne, kuna da wani tambaya dangane da yadda yake gudanar da rayuwata, shi yasa na amsa muku. Amma tambayar ibada wannan ai mas'ala ce tsakanina da Ubangiji na, me ya kai ku tambaya akan wannan?"
Suka ce to lokaci yayi da za mu gaya maka abin da ke tafe da mu. Sai ya ce gaya masa saƙon. Ya ce to kaji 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 abin da ya faru, shine muke son mu ji me kake yi har Allah ya maka, manzon Allah ya maka albishir da wannan babban albishir. Ya ce wallahi ni dai ina ibada wadda Allah ya wajabta a yi, ba ni ma da ƙoƙari sosai wajen nafilfili da sauran ibadu. Sai can sai ya ce amma kun ga mai wannan gidan, maƙwacina, amini na ne, ban da amini kama da shi. Yau shekara 15 da rasuwarsa, sai na ɗauko ‘ya'yansa marayu na dawo da su cikin iyalina, nake tafiya nake musu duk abin da ya kamata in yi wa iyalina, karatunsu, ilimin abin nan, lafiyarsu, suturarsu. Yanzu ma muna shirye-shiryen aurar da mafi girmansu, ta isa aure, za a yi mata aure. Sai shi Malam Azarani ya ce mana yana jin wannan sai ya ce al'ana hasa hasal haƙu. Dama manzon Allah kafin ya bar duniya ya ce shi da mai ɗaukan nauyin maraya tare za su shiga aljanna, yana gaba yana bin sa. To kaga wannan wani abu ne wanda zai ƙarfafa gwiwa wanda Allah Ubangiji ya bashi ikon ba da wata gudunmawa don tallafawa maraya. Idan wannan ya taimaki marayu guda biyar, ya sami irin wannan gagarumin albishir ta hanyar da take bata saba wa shari'a ba, to kaga wanda yake tallafawa marayu ko ya wuce gaba a ainihin tallafawa marayu, to babu shakka ana sa ran ba zai kasa samun abin da wannan bawan Allah ya samu ba. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kawo dukiyar da suke taimakon marayu da ita da sunna sauran ba da za su zabarar a yi, tunda Allah dama yana zargin wanda la yahudu ala ta'amil miskin, wanda shi bai ruwansa maraya ya rayu ko ya mutu. To su kuma ko ba su samu sun saka dukiyarsu ba, za su yi magana a yi. To da wanda yake yi da wanda yake zaburarwa a yi, ya nemo don a ba marayu, Allah ya karrama mu da irin wannan albishir na samun gidan aljanna. Allah, yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa mu kammala lafiya, kuma Allah ya sa kada wannan taro ya zama shine na ƙarshe wanda za mu kama da suke yin wannan ba da wannan wanda suke zaburar da su su yi. Na tsawaita, ina neman a yi min afuwa ga Manna'il Alkhairi ya tsaya kusa da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Profesa Abdullahi Sale Alfakistani, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha. Bari in fara da gyara akan shimfiɗa shi da ya yi, ko kuma in tunasar da mutane wani abin da ba su sani ba. Sun ga Profesa ya zo ya tsaya a gabansu tsab-tsab kamar ni. Da ya tashi sai yake cewa mai girma shugaba da daraktan zakka da wakafi na ƙasa, sai ya ce babanmu Malam Abdulwahab. To dai na yi mamaki, na ruga na je wajen Imamu Ahadin Sirna, na ce ya ce wa baba, ya ce rabu da shi, mutuwa zai yi, ya girbe. Wato kasan in ba mu masu bin diddige abubuwa ba muke ganewa, sai ka ga yaro ya zo ya tsaya yana ganin fuskar nan ta Profesa fayo fayo, sai ya riƙa haye mai bai san baba Profesa Pakistan. Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba,
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد.
أشهد أن محمد حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Akram kala sanda yake wajen sanarwa akwai Kwara, akwai Nasarawa.
Na'am.
Kwara da Nasarawa.
Da kyau, da kyau.
Mun Kwara muke, akwai Aliyu kuma ga ɗan Nasarawa.
Da kyau. Sallallahu ala nabiyil karim nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Yan uwa, za mu ci gaba akan program ɗinmu. Da nake juya baya, akwai shugabanni a mataki na ƙasa. Na ga director project na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mu shine bayani na wannan kwamiti mai albarka na zakka da waƙafi. Insha Allahu ta'ala, wanda zai yi wannan jawabi na wannan kwamiti namu mai albarka, wanda shi shugaban kwamitin da kanshi ne ya ba da umarnin a yi haka, ya ɗauki ɗaya daga cikin mu members, shehin malami Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, ɗaya daga cikin mambobi na kwamitin zakka da waƙafi na ƙasa, shine zai yi wannan jawabi yanzu. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimake ka, dakta, ya daidaita harshenka. Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da. Tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban majalisar malamai, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, darakta na 'yan agaji da kuma shugaban wannan kwamiti na zakka da waƙafi, sauran manya-manyan malamai, 'yan uwana mahalatta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri da muke ciki shiri ne da yake ƙarƙashin kwamitin zakka da waƙafi na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya tana da shiyoyi daban-daban a ƙarƙashinta waɗanda suke ayyuka na ilimi da wa'azi da kuma ayyuka na jin kai na alkhairi kamar irin wannan da muke ciki. Mun riga mun san akwai kwamitin marayu wanda galiban mafi yawanci da azumi mukan ga sukan gabatar da al'amuransu a yawancin masallatai da wannan ƙungiya take gabatar da tafsiri. To wannan kuma kwamiti shi na waƙafi ne da zakka. Don haka ba wai kwamitin wannan ya tsaya kan marayu kaɗai ba, duk waɗannan sifofi da Allah ya faɗa ya ce a ba su zakka, to suna ƙarƙashin kulawar wannan kwamiti. Bambancin shi da kwamitin marayu kenan. Shi kwamitin marayu yana kallon marayu, amma wannan yana kallon marayu da miskinai da fakirai da duk waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ambata ya ce a ba su zakka, suna ƙarƙashin kulawar wannan kwamiti.
Wannan kwamiti an kafa shi, an gabatar da shi a hedikwata na wannan ƙungiya a garin Abuja a shekara ta 2019, wanda wannan kwamiti yana da mambobi kamar haka. Akwai babanmu kuma malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, shine shugaban wannan kwamiti na ƙasa gaba ɗaya. Sai waɗanda suke mambobi mataimaka, akwai Alhaji Sani Sanfo wanda yake daga Lagos, akwai Alhaji Iro Ɗan Fuloti daga Katsina, akwai Alhaji Ibrahim Acida daga jihar Niger, akwai Alhaji Abba Boss Kano wanda yake daga Kano, wanda Allah maɗaukakin sarki ya mai rasuwa, muna fatan Allah ya ji kanshi. Sai aka sanya Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro a madadinsa. Akwai Alhaji Ɗanladi Kura wanda shine wakilin 'yan agaji, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, sai aka sanya Alhaji Muhammad Garin Gabas a madadinsa. Akwai Malam Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, akwai ni da nake magana, akwai kuma Dr. Abdulkadir Sale Kazaure wanda shine sakataren wannan kwamiti, wanda ba a gan shi a nan ba saboda yana umara, muna fatan Allah ya da shi lafiya. Waɗannan su ne mambobi na wannan kwamiti na ƙasa. To a ƙarƙashin kuma wannan kwamiti a kowace jiha akwai shugaba, akwai sakatare, akwai mambobi wanda wasu daga cikin suna wannan waje. Don haka wannan da muke gani kamar a wannan kwamiti na ƙasa shine ya tsara gabatar da wannan. Bayan an gabatar da wannan kwamiti, an yi taro na farko a jihar Jigawa wanda aka yi da shugabanni na jihohi da sakatarorinsu a jihar Jigawa a shekara ta 2021, wanda mafi yawanci sun samu halatta. Sai kuma yau da ake gabatar da wannan program wanda muna sa rai muna fata shine na farko, ba zai zama shine na ƙarshe ba. Kuma abin da muke gani a yanzu za a raba irin wannan buhu da yake gabanmu na shinkafa, wanda kowanne a cikin shi akwai kwano 5 na shinkafa, to za a raba masu yawa a wannan waje, kuma insha Allahu ta'ala nan gaba ma za a samu a dukkan jihohi, kuma wannan zai ci gaba da maimaituwa na ƙasa ko a wannan jiha ko a wata jiha mai zuwa. Wannan abin da muke gani da za a raba a yau ga marayu, iyayen marayu da mabukata ma, an samar da shi ne ƙarƙashin ƙoƙari na shugaban wannan kwamiti Malam Abdulwahab Abdallah. Babu ko shakka Malam ya yi ƙoƙari matuƙa kuma yana kan yin ƙoƙari. Bayan Allah daban-daban sun ba da gudunmawarsu, wasu sun ba da abincin, wasu sun ba da kuɗi an siyo abincin, wasu kuma sun tsaya sun yi aikin, wanda kuma har yanzu ana kan aiki ɗin. Wanda wannan abu ya gudana kamar yadda na faɗa a ƙarƙashin ƙoƙari na Malam Abdulwahab, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi da dukkan sauran 'yan uwa da jama'u da duk wanda ya ba da gudunmawa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ban ambaci sunayen waɗanda suka ba da gudunmawa ba saboda ba buƙatar haka, mafi yawancinsu ba sa buƙatar ambaci sunayensu, amma Allah ya san su kuma ya ga aikin da suka yi kuma zai ba su lada da izinin Allah zai taskace musu. Kuma muna kira ga dukkan wani musulmi kamar yadda Prof yanzu a bayaninsa na maraba ya yi jan hankali akan musamman kula da marayu da mabukata. Kuma don haka da wannan muke jan hankali ya zama duk wanda yake da wani abin da yake so a tallafa mabukata da marayu, to wannan kwamiti ƙofarsa a buɗe take, yana iya zuwa ya samu malam ko ya samu ɗaya daga cikin 'yan kwamiti da na ambata ya ba da gudunmawarsa. Insha Allahu ta'ala ba gara ba zago zai a kai shi zuwa ga waɗanda suke mabukata. Duba da yanayin lokaci ba zan tsawaita ba, ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi, yadda Allah ya tara mu a nan ya mayar da mu gida lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa abin da ake gabatarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na'am. Jawabin kwamitin zakka da waƙafi na ƙasa kenan, wanda ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti a mataki na ƙasa da Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya yi. Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, dakta yana cikin jawabinsa kamar yadda muka gabatar da farko, ɗaya daga cikin shugabanni a matakin wannan ƙungiya na ƙasa, babban darakta na majalisar agaji na ƙasa, Shehin Malami Injiniya Mustapha Imam Sitti, ga ya nan gurin zaune a bayan mu, shi ma ya shigo. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa karo na biyu a wannan guri. Insha Allahu ta'ala yanzu abinda za mu saurara nasiha ce Wadda za a yi haƙuri saboda tafiyar lokaci, za mu ɗauko shugaban majalisar malamai na ƙasa na wannan ƙungiya, shugabanta a matakin jihar Taraba, Shehin Malami ɗan Madina, Fadilatu Shehu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shine wanda zai ma Aliyu Ibrahim Faki daga babban birnin tarayya Abuja. Alarama, kamar ko kusa, na ga shugaban malamai ya zo kusa. Bashi, bashi, bashi mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan rana ta Lahadi, 11 ga watan Jumada al'akhira, hijira 1445, wanda ya dace da 24 ga watan Disamba, kanun na farko, shekara 2023, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar halartar wannan guri, wannan masallaci, wannan markas na ɗaya daga cikin shugabanninmu da muke alfahari da kasancewarsu a cikinmu, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, kuma wanda yake a ƙarƙashin kulawar wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Kuma munasabar wannan haɗuwa wato ita ce a gaisa da juna, a yi wa juna fata alheri, a musu nasiha, sannan a raba wani abu da ke hannun wannan kwamiti ga mabukata. Kun san kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratul Tauba, akwai asnaf ko dangogi ɗaya-ɗaya har guda takwas da suka cancanci a samun wani abu na zakka. Sarki ya ambata inda ya ce innamas sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Faridatan.
فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Ɗaya har takwas. Akwai alfuqara, akwai almasakin, sannan kuma akwai al'amiluna ala zakka, sannan kuma akwai almu'allafatu qulubuhum. Ta yiwu ma su zamanto ba musulmi ba, ta yiwu kuma su kasance musulmi. Sannan kuma har yanzu akwai wanne ne? Wal mu'allafati qulubuhum.
Wa fir riqab. To, wa fir riqab dai wannan sinfi kusan babu shi a yanzu, wato bawa ko kuma baiwa, kuyanga wacce ubangijinta ko wanda ya mallake ta ko ya mallake shi zai rubuta musu wani kuɗi, ya ce duk wanda ya kawo kuɗi kaza, ku je ku nemo, duk wanda ya kawo kuɗi kaza shikenan ya 'yantar da kansa, ya samu 'yancin kansa. Wannan a littafin fiqh ana kiransa mukatab, wato an ba shi dama, an yanka masa lokaci ya kawo wato wani mablagi, wasu kuɗi ayyanannu, ya zamanto ya samu 'yanci. Wannan shi ake kiransa riqab, kuma wannan ɓangare shi ake kira wa fir riqab. Sannan wal gharimin, akwai kuma al gharimuna. Al gharimuna ko dai waɗanda saboda buƙata yau da gobe ta sa suka ci bashi, sannan bashin ya musu yawa, kuma dai babu ranar da za a ce an samu ikon biya. Irin waɗannan sun cancanta a taimake su domin su biya bashi. Sannan har yanzu algharimuna, akwai wasu mutanen kirki, mutanen ƙwarai, su duk lokacin da suka ga an ɗan samu rashin jituwa tsakanin wane da wane, a shirye suke su karɓi bashi. Ba su da kuɗin, amma za su iya karɓan bashi domin a kashe rikici. To masu karɓan kuɗaɗe domin a samar da zama lafiya, a kyautata zumunta tsakanin mutane, kuma ba dole ba ne a ce ƙarfinsu ya kai ga duk kuɗin da suka karɓa za su iya biya. Ta yiwu a kwana a tashi kuɗaɗe su taru a kansu da yawa. Waɗannan su ma sun cancanci a ba su zakka domin su warware waɗannan basussuka da suke kansu wanda suka karɓa saboda tabbatar da wato maslaha ta musulunci. Waɗannan su ake kira al-gharimun. Sai kuma aka ce wa fi sabilillahi ko? Sai wabnis sabil. To fi sabilillahi aikace aikacen suna da dama. Duk wani aiki da ya shafi gina addini, to babu shakka ya cancanci ya samu wani ɓangare na zakka, insha Allahu ta'ala. Ko lokacin da ake yaƙi, saboda a ƙarfafa musulmi, ko a yi training ɗinsu, ko a saya musu makamai, ko a sai dabbobi da za a hau, ko a sai abinci waɗanda abincin da su mayaƙa za su ci, duk da wa'in abubuwa suna cikin fi sabilillah. Haka nan Ibn Sabil, ma'abocin tafiya, ɗan tafarki, shi ma ko da yana da dukiya ta, amma yanzu tun da baya garinsu, yana ba alaiha. Suke ɗawainiya wani lokaci a kiransu juba a harshen masu tattaro zakkar. Su waɗannan ana iya musu albashi cikin zakkar da ake tarawa. Duk da dai abin nan a fili haka ba za a iya cewa zakkar ce kai tsaye aka ba su ba, to amma kuma tun da dukiyar zakkar aka ɗauka aka sanya musu albashi ko ake biyan su wato muƙabalar irin ɗawainiya da suke yi lokaci da suke bayarwa, to su ma waɗannan sun cancanci su ci wani abu na wannan dukiya a bisa tsarin da aka ƙayyade kamar yadda shugaba ko shugabanni suka tsara. Saboda haka mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma domin gabatar da wannan buki ko wannan abin nan, tsari na musamman wanda muke so ya zamanto kamar ƙara ƙarfafa mutane masu ikon ba da zakka, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya abin nan ya azurta su suka mallaki nisabi na harkar abinci ne ko dabbobi ne ko kuma tsabar kuɗi ne, to a ƙarfafa su domin su san cewa abubuwa da suke bayarwa na zakka yana isa ga waɗanda suka cancanci zakkar. Hakanan kuma waɗanda su ko da ba su da ƙarfin yi ɗin, amma kuma su mutane cewa Allah Maɗaukakin Sarki wato ya samu domin na al'umma Islamiyya ta zama sashi na taimakon sashi, wato mara ƙarfi ya zamanto ya ɗan ƙarfafu da ƙarfin mai ƙarfi da ke tare da shi, domin dukanmu a matsayinmu muminai abu guda ne. Allah Maɗaukakin Sarki wato ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya sifanta muminai. Maganar Annabi wahayi ce, domin wahayi, kamar yadda kuka sani, nau'i biyu ne. Akwai wahayi wanda yake lafazinsa wahayi ne, kuma ma'anarsa ma shi kansa wahayi ne. Wannan shine Alƙur'ani ko lafuzan Alƙur'ani. Sa'annan kuma akwai wahayi, su ne hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, in labari ya bayar, labari ne na gaskiya, babu shakka wannan wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. In ma insha'i ne, wani hukunci zai bayyana, shi ma dai gaskiya ne, wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk da yake wannan wahayi ma'anarsa ita ce wahayi, amma lafuzan an ba wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi sigar lafuzan yadda yake ganin ya dace. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wahayi da aka masa ya sifanta mana irin yadda mumine suke, wanda ana haɗa shi da tubali ɗaya, biyu, uku, har su kai abin nan 100 haka. Amma kuma yashuddu ba'dahu ba'dan, sashin gini yakan ƙarfafa sashi. Wannan block yana ƙarfafa wannan block, wannan block yana ƙarfafa wannan block. Da suka haɗu sai suka yi babban gida, suka yi babban gini, gini wanda yake mai bawa ma'abota ginin kariya da sauransu. To haka nan mu wannan al'umma Islamiyya muke, ya mu mun gaji taimakon juna. Wannan shine abin da muka gani a aikace a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tsakaninsa da sahabbansa. Sun zamanto masu tausaya wa juna, masu kuɗinsu haka suke ba da zakkan nan cikin nuna farin ciki, cikin nuna jin daɗi, suna jin daɗi sun bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, sun sauƙi nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Suna farin ciki sun taimaka wa ‘yan uwansu. Domin mutumin kirki har kullum to ba zai so ɗan uwansa ya sha wahala ba. Idan ɗan uwansa ya shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi, shi ma hankalinsa na tashi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta Annabi mu sallallahu alaihi wasallam cikin Suratul Tauba, ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum."
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم.
Na'am.
حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Na'am, waɗannan su ne halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum. Duk wani abin da zai wahalce ku, ya ku wannan al'umma Muhammadiyya, to wannan yana wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tayar masa da hankali sosai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum, mai yawan so muku alheri ne. Annabi baya son ya ga talauci tare da kowa, baya son ya ga tagayyara tare da kowa. Annabi mai son kowa ne cikin wannan al'umma Muhammadiyya. Wannan shine halin babban abokinsa Abubakar Siddiq. Wannan shine halin babban abokinsa Umar Ibn al-Khattab. Wannan shine halin babban abokinsa Usman Ibn Affan. Wannan shine halin babban abokinsa ko babban ƙaninsa, ɗan baffansa, Ali ibn Abi Talib. Wannan shine halin al-asharatul mubashsharuna bil janna, sahabban nan wanda tun daga nan duniya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya musu bushara da aljanna. Wannan shine halin tabi'ai, shine halin tabi'ut tabi'una. Mu ma kuma ya kamata a ce wannan shine halin mu. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka cikin wannan al'umma.
Amin.
Shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da muke tare da shi a nan, saboda jagorantan irin wannan tunani da kuma ganin cewa ya kamata a kafa irin wannan kwamitoci. Kwamitoci dai ga sunan da yawa wanda suke an yi su ne saboda fa'idantar wannan al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alheri. Allah ya sanya wannan cikin kyawawan, wato abin nan, cikin mizaninsa. Allah ya sa wannan ya zamanto shine sanadiyar shigansa aljanna da kuma samun darajoji da yawa cikin aljanna.
Amin.
Imamu Ahlus Sunna, mai professor da zai kira shi babanmu.
Baba.
To, Imamu Ahlus Sunna babanmu, ni ma na abin nan. Yawwa, to shi ma Allah ya saka masa da alheri da yake jagorantar wannan kwamiti, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa shi.
Ya sanya albarka cikin dukkan lamuransa da zuriyarsa gaba ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda kowa da kowa ya zo wannan fili, muna fata a gama wannan tsari lafiya, kowa da kowa ya koma gidansa lafiya saliman ghaniman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Samun. Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma shugaban majalisar malamai na ƙasa, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Kusa da ƙarshe-ƙarshe dangane da abin da ya tattara mu, wannan shi lokaci ke gwada mana wasu sun ga sunan malamai da aka sanya za su yi wa'azuzzuka. Na daga ciki Fadilatu Shehu Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna na wannan ƙungiya, wanda yana nan cikin waɗanda suka ruho wa shugaba baya, amma akwai abin da ya tsai da shi isowa nan. Akwai sunan National Secretary Fadilatu Shehu Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, shi ma akwai abin da ya ɗan tarbe shi haka, amma dukkansu suna nan isowa wannan gurin. Amma dai saboda tafiyar lokaci, ko da sun iso ɗin ma dai yanayi da ake ciki, insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu tafi zuwa ga mai girma shugaba na wannan ƙungiya ta ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahli Sunnati wal Jama'a na Afirka, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Yan uwa, wannan aiki na wannan kwamiti na zakka da waƙafi na daga cikin nasarori da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta samu a ƙarƙashin shugabancin wannan bawan Allah. Daga sadda Allah ya kawo mana shi a matsayin shugaba, wallahi na daga cikin abin da muke wa Allah godiya da nasarar da Allah ya bashi. Kyawawan manufofi da Allah shi ya san tsakanin shi da shi, ya zo da su a shugabancin ƙungiyar nan, da ya zo tun kafin ma ya samar da ainihin wato wannan kwamiti, to shi ya fara yin wannan aikin na samar da me ta da inda ƙungiyar wannan shugaba ya sama mata katafaren fili a Abuja, sannan kuma ya jagoranci gina shi a matsayin waƙafi na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Abinda nake iya hararowa, daga sadda shugaba ya ƙaddamar da mu, a satin da ya ƙaddamar da mu a Abuja, ana ƙaddamar da mu, sakataren wannan ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, ya ce, "Shugaba, ka kafa wannan kwamiti." Ya ce, "Ina da gida a Kaduna Road, na gama gina shi, da tunani nake in zo in zauna, amma shugaba, ga yanan na ba da shi waƙafi fi sabilillah." A waƙafi na farko wanda muka fara samu daga sadda aka kafa wannan kwamiti a matsayin kwamiti. Abu na gaba, wannan dattijo, Allah ya saka mashi da alkhairi, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, haka tunda aka kafa kwamitin, haka abin da zai iya tuntuɓar shugaba na a ga cewar abin ya yiwu ya tuntuɓi shugaba. Tuwa da shugaba ya sanya muka zagayoyi daga cikin jihohin Najeriya, musamman na nan arewa, muka zagaya. Shugaba ya ɗauki wannan nauyi, inda ba sai an je wajajen shugaba ba, wannan dattijon shi ake ta fafatawa da shi. Yanzu haka abubuwa da bayin Allah suka ba da wanda aka samar da wannan abubuwa, wallahi shugaba, da aka zo wani guri, duk abin da ya zo hannunmu mun kashe shi, mun cinye. Zuwa yanzu, a wani can da yake bai fahimci kila mai nake nufi ba, da muka gama kashe abin da ke hannunmu suka ƙare. Wallahi shugaba, wannan dattijan tun daga shekaran jiya waccan yau kwana 3, duk aikace-aikacen da ake yi, wallahi shi ke ta ɗaukar ɗawainiyar abubuwan da ake yi. Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairinsa. Abu biyu ne shugaba zai yi: shugaba ya jawabinsa, kuma za mu zo mu kira wa shugaba waɗanda za a yi gwaji na ba da wannan tallafi da su, shugaba ya buɗe insha Allahu ta'ala.
Tare da shugaba akwai sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alarama Muhammad Nasiru Salihu Gwando, wanda zai ainihin wato karanta Alƙur'ani kafin isowar shugaba. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki shugaba, ya mashi jagora. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da shugaba zai gaya mana. Alarama, bismillah. A wasu nan waɗannan ma'aikata. Ina?
An daga min.
Wani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka. Ga mu a babban birnin gari, wato gari da ake wa take ko da mai kazo an fika, Kanawan Dabo. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wannan gari albarka. Babu shakka garin Kano gari ne mai tarihi, gari ne mai albarka, gari ne na 'yan kasuwa. Wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Tare da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna an yi gwagwarmaya a wannan gari na Kano. Mun san irin gwagwarmaya da aka yi wurin fahimtan ina muka sa gaba. Ba za mu gushe ba, muna addu'a ga magabata irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, da sauran 'yan uwa da suka yi ta gwagwarmaya wurin ƙoƙarin fahimtar da al'umma manufar wannan ƙungiya mai albarka. Karantarwar wannan ƙungiya bai tsaya kawai a kira mutane ga sunna, nuna musu littafin Allah da sunnan manzon Allah ba, har ma a taɓa rayuwar masu rauni. Ku duba ga 'yan uwanmu nan, iyaye mata, watakila tun kafin wannan lokaci suke zaune don neman tallafi. Yaya za a tallafa musu? Wannan ƙungiya ta yi wa'azi, ta karantar, amma akwai da yawa da ba su fahimce mu ba. Amma irin wannan tallafin da taimakawa, wani sai ka mishi wa'azin sai ya gane. Ka yi wa'azi, ka karanta ayoyi, bai gane ba. Amma in aka yi mishi ihsani, aka kyautata mishi, sai ya ji cewa, ah, addinin haka yake, haka manzon Allah ya yi. Wani ya zo wurin manzon Allah neman taimako, bayan dutse ɗin nan akwai dabbobi mai yawa, masu yawa. Manzon Allah ya ce, je ka, duk abin da ka gani a bayan dutsen nan ɗiba, naka, an baka ne. Ya ce, ya Rasulullah, duk nawa? Ya ce i. Da ya je garin su sai ce, na fito daga wurin wanda ya fi kowa kyauta a duniya. Kenan ya samu kyautan da ya kwantar mishi da hankali, ya nutsu. Ya ku yan uwa, hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wani bawan Allah cikin magabata ya ɗauki sadaka yake so ya bayar, sai ya nemi waye mutumin kirki da zai iya ba wa sadakarsa. Da ya fito kan hanya, sai ya ga wani matashi kamamme akan hanya, sai ya ɗauki sadaka sai ya bashi. Ko da ya bashi sadakan, washe gari sai gari ya ɗauki labari cewa kai, wane ɗan ta'adda ɓarawo da aka san shi, wanda ke sata, jiya ya samu kyautan kuɗi mai yawa. Dala ku yi haƙuri don mu sarara. Wani matashi ɗan ta'adda da ke sata, jiya an ba shi kyautan kuɗi ko ya samu sadaka mai yawa. Ɓarawo ne, amma an ba shi sadakan zakka ko sadaka irin na taɗawari. Wannan bawan Allah mai dukiya da ya dawo ya ce, ya Allah, ba haka ne niyya ba, ban yi niyya in ba ɓarawo ba, ga sadaka na ya faɗa hannun ɓarawo. Ya Allah, ka nuna min wanda zan bawa don sadakan nan ka karɓa. Sai ce to, ya sake ɗauko sadakan. In ya ga matashi sai ya kauce mishi, in ya ga dottijo ya kauce. Sai ya ga wata mata a gefen hanya, ya ce, yawwa, ga wata baiwar Allah. Sai ya miƙa ba, ya ce addu'a. Washe gari labari sai ya yaɗu a gari cewa wance karuwa mazinaciya jiya ta samu babban kyauta a hannunta. Jiya ya ba ɓarawo, yau ya ba wa? Ya ba karuwa. Ce, ya Allah, abin ya ƙara ɓaci kuma. Ba haka ne niyya ba, in ba ɓarawo, yau kuma sadaka ya faɗa a hannun karuwa. Ya Allah, to yanzu ya zan yi? A nuna min wanda zan ba sadaka nan har Allah ka yarda da shi. Ya sake ɗauko sadakarsa. In ya ga matashi ya kauce, in ya ga mace ya kauce. Sai ya ga wani kamammen mutum wanda da ka gan shi ka ga alamar wannan babu alamar talauci ko wani abu, ya ce to irin wannan ya kamata a bawa. Sai ya mika mishi, ya ce ga sadaka, sai ya karɓa. Washe gari sai labari ya yaɗu a gari cewa Alhaji wani mai kuɗi a gari jiya an ƙara mishi kuɗin sadaka. Yace to ya Allah, yanzu abin ya fi ƙarfi na. Na ba wa ɓarawo ban yi niyya ba, na ba wa karuwa mai zina ban yi niyya ba, na ba wa Alhaji wanda ke da kuɗi ban yi niyya ba. Ina neman mutumin da za a bashi ne don sadakan ya ƙarfafe shi, ya zamanto ya fidda shi daga halin da yake ciki. Sai ya kwanta, sai ya bacci. Cikin baccinsa sai aka nuna mishi, sadakan ka duk Allah ya karɓa. Sadakan da ka bayar na farko Ga wannan ɓarawo, ba abin da ya sanya shi sata sai talauci. Daga ran da ka bashi wannan sadaka, ya tuba, ya daina sata, ya zamanto mai mutumin kirki. Wannan mata ba abin da ya sanya ta zina sai talauci. Daga ran da ka bata wannan sadaka, yanzu ta tuba, ta daina zina, ta koma wa Allah. Wannan na uku mawadaci ne, kana sadakan sai ya gane cewa a sai akwai mawadata mutanen kirki da ke bada sadaka, shi ya tsaya a baya baya bayarwa, shi ma daga yanzu ya kama ɗauka yana bayarwa saboda Allah. Kenan kaga duk Allah ya karɓa. ‘Yan uwa, ya zama wajibi wannan ƙungiya ta yi amfani da irin wannan dama don a tausaya wa marayu. Wayannan marayu marayunmu ne, kuma ba sai maraya ɗan Izala ba. Maraya sunan shi maraya, da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ma wanda ba musulmi ba, muna maƙwabtaka da shi, muka gano cewa ya rasa ainihin wato iyayensa, za mu kawo gudumawa da tallafi don ya gane addinin mu akwai tausayi a ciki. Ta yiwu dalilin wannan ya zama ya gane yadda addini yake. Shi yasa wannan ƙungiya ta ga dacewan ta sanya kwamiti na marayu. Kwamitin marayu suna nan na musamman. Bayan nan ma yanzu mun sake yin wani kwamiti mai suna directorate, wanda zai riƙa kulawa da gidajen maluma da ake rasawa masu da'awa da kuma 'yan agaji da sauran shugabannin wannan ƙungiya da na Ahlus Sunna. Da yawa ana rasa su, amma gidajensu na nan cikin wahala. Mun yi wani kwamiti da zai kula da musamman waɗannan gidaje don kulawa da marayun da ke can. Bayan wancan kwamiti da ke kulawa da gama garin kowa da kowa maraya, waɗannan kuma sun yi wa addini hidima, wajibi ne a yi wani tsarin kulawa da gidansu, kada bayan rayuwarsu ya zama 'ya'yansu na iya shiga cikin wani halin ƙaƙanikayi. Bayan nan, al'umma muna buƙatar su san menene waƙafi, yaya ake yin waƙafi. Yanzu muna ƙoƙarin gina university. Yaya za mu yi mu ƙarasa university? Yaya university zai iya gaba da yi? Al'ummar musulmi na da yawa a wannan ƙasa. ‘Yan uwa, ƙarƙashin wannan ƙungiya da Allah ya sanya nake wa jagoranci, akwai masallatan Juma'a, kullum muna faɗi, wanda kowane sati ko kowane wata ana samun ƙaruwa a kai. Wannan lissafin da nake yi, aƙalla shekara 2 baya akwai sama da masallatan Juma'a 10,000. 10,000 masallaci na Juma'a. Idan kowane masallacin Juma'a a kowane wata za a iya tsarin da zai iya baya da sadaka da al'umma suka tara, a ce ya kawo ₦1,000 daga kowane masallacin Juma'a, za a tara nawa a kowane Juma'a? Kuɗin na da yawa. Muna da masallatai na kamsu salawat 56,000 shekaru 2 da suka wuce. A kowane shekara, kowane wata ƙaruwa abin yake yi. Saboda haka al'ummarmu na cikin talauci da wahala. Muna da ƙarancin likitoci da injiniyoyi. Muna buƙatar 'ya'yanmu su fita daga ƙangin wahala. Yanzu waɗannan talakawa da ke gabanmu, abin da za ka yi musu ba ka ba su abinci kawai ba. Yi ƙoƙari gidan a raya, a ɗauko mutum ɗaya a ce an ɗauki ɗawainiyar karatunsa a gidan talakawan nan. Yaro ya yi karatun zamani, yana da requirement na shiga university, a ce za mu ɗauki ɗawainiyarsa ya zamanto doctor. Da Allah, gidan an rabu da talauci ko ba a rabu ba? Yaro ya yi haddan Alƙur'ani mai girma a gidan, yana da ƙoƙarin ya yi haka, an rabu da talauci ko ba a rabu ba? Saboda haka bayan muna tausayawa irin wannan tausayin na yau da gobe, akwai bukatan kuma ruhinsu a yi tattalinsa. Ta yaya za a taimaka? Yanzu Dr. Zarewa ke maganan mu'assasat da ake da su a duniya wanda ba mu da su, kuma muna da halin mu yi. Yanzu in talauci ya yi talauci, ga mace tana cikin wani hali, mijinta ya rasu, ‘ya'ya 10, gidan haya, tana cikin wani hali, in ta je neman taimako a wurin wani fasiki, ya ce ba zai taimake ta ba sai ya yi zina da ita. Yaya za ka yi da ita cikin wannan hali? Wata mu'assasa za ta tinkara ta je? Ba inda suke zuwa sai gidan maluman nan cewa mun zo neman taimako. Dole a yi wani tanadi na auqaf, waƙafi da za a sanya saboda Allah don kulawa da irin wannan. Inda kowane masallacin Juma'a a Najeriya zai ɗauki ɗawainiyan ɗan maraya, ɗan gida da yake na talauci, ba komai, yaron zai je jami'a, amma mu ɗauki ɗawainiyarsa a masallacin Juma'ar anguwanmu, mu ce zai je karanto karatun likitanci, mu za mu biya mishi. A cikin shekara 4, in kowane masallacin Juma'a a Najeriya 10,000 zai ɗauki ɗawainiyan dakta guda ɗaya, bayan shekara 4 za mu samu doktoci 10,000, wanda doktocin Najeriya ba su kai haka ba. Sai mun bayar da sauran ƙasashen duniya, mun ba da likitoci. Mun je Qatar kwanan nan tare da babban sakatare janar, aka gaya mana babban asibitin da ake tinƙaho da shi, wanda likitan ƙwaƙwalwa na duniya da ya ƙware gaba ɗaya, wanda da Larabawan da kowa zai zo wurinsa don neman taimako, Bafulatani ne ɗan Najeriya. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya je Germany, an mishi aikin baya na ƙashi. Likitan da ya fi ƙwarewa daga ƙasan gaba ɗaya wanda ya mishi wannan aiki, ɗanmu ne daga jihar Zamfara. Kuma ba 'ya'yan kowa ba ne, karatun suka yi, Allah ya kai daga wannan darajarsu. Da haka ya ku 'yan uwa, dole tunaninmu ya so mu canjawa kan wa'annan 'ya'ya da muke kallon su, da wa'annan ba fa so suke yi su zo su karɓi sadakan nan ba, wanda suke gabanmu. Inda suna da halin su zamanto ba su zo ba, ba za su zo ba. Yaya za mu iya yin taimako da gidajensu zai fita daga wannan hali? Sai mun yi tunanin sanya waƙafi ga jami'armu. Mu yi tunanin ina da gida, kana da gida, ina da shago, kana da shi. Yanzu babban mai gabatarwa ke cewa ran da muka assasa kwamitin waƙafi, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe yana da gida, ba Kaduna Road, karka ɗauka a Kaduna ne, a Abuja ne gidan. Abuja, kusa da Abuja, wato wannan unguwa da ake ce Kaduna Road, gidan nashi zai iya zama a ciki, zai iya komai, amma ya ce ya ba da wannan gida waƙafi saboda Allah. Idan malami zai fara yin wannan, ina sauran 'yan kasuwanmu mawadata, ina ma'aikatan boko, 'yan bokonmu masu hali, waɗanda waɗansu ma sun ɗibi kuɗin da ba san amfanin da kuɗin zai musu ba. Wani ɗan boko yana gaya mini, ya ce wallahi akwai mutum ɗaya tak a Najeriya, musulmi ne, ya ce kuma karka ce Dangote ne, wallahi ba Dangote ba ne. Cikin 'yan bokon Najeriya akwai wanda in aka tara dukiyarsa bai san yawansa ba, da za a fidda zakkan dukiyarsa, ya ce in akwai masallacin Juma'a da an yadda a gina da zakka, da zai iya zama masallaci kamar wannan da ke kofan gidan Sheikh Abdul Wahab, masallacin da zai iya ɗaukar mutum 1000, ya ce zakkan wannan bawan Allah na iya gina wato masallatan Juma'a a dukkan local government da ke Najeriya. Local government ɗari nawa? 700 da wani abu. Ya ce kowanne yana iya gina, amma cikinmu yake ba a san da shi ba. Shi ba yana tsoron ya fito da kuɗin, kuɗin bai mishi amfani ba. ‘Yan uwa, yaushe za ka bar al'umma ka cikin wannan ƙangi, cikin wannan hali, kuma sannan Allah ya tambaye ka yaya ka tara dukiyan? Halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Kuma summa la tus'alunna yawma idhin anin
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kuma wallahi sai an tambaye ku dangane da ni'imar da Allah ya muku. Manzon Allah ne fa ya ci abinci da sahabbai suka ji daɗi, Annabi ke tuna musu wannan aya: kun ga wannan ni'imar cin abinci da muka yi muka ji daɗi, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan sa. Ya ku ƴan uwa mawadata da ƴan boko da ƴan siyasar Najeriya, menene tunaninku akan wayannan talakawan Najeriya, wannan amanan? Me kake tsammani yau in ka ɗauko sadakan zakka ko waƙafi ka bayar saboda Allah, kuma sannan wani ya fito zai ci mutuncinka? Wallahi ko kai ne da laifi sai mun baka kariya. Kana taimakon addini, ai ba za mu tsaya ma mu yi lissafin wai kai laifi ba. Ai mu a wurin mu baka yi laifin ba. In mun gano kai laifin, mu bi ka ne a hankali, mu ce ka gyara cikin nasiha. Amma dai a fili wani ba zai ci mutuncinka mu bari ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka da sun sani ya kamata irin wannan a fito don a ɗauki mataki. Don haka Imamu Ahlus Sunna, mun sanya ka a matsayin jagora na wannan, duk da cewa Professor Pakistan ya ce baba, shi ma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai, ya ce babanmu. Saboda haka sai ka yi haƙuri, wannan wato uban ya zamanto ya hau kanka. Ai shi sa aka ce Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Saboda haka uban na Ahlus Sunna ne, ba wai na haihuwa ba ne. Saboda haka na gyara abin.
Ba shekaru kawai.
Ba shekaru kawai ba ne. Shekarun ma dai alhamdulillah. Amma a wannan shekarun ko yanzu muka ga dama sai a bashi wata hajiya kuma ta shiga lafiya. Amma dai tun bayan rasuwan hajiya muna addu'a Allah ya ji kanta, kuma Allah ya sa gidan ya ƙara cika.
Amin.
Saboda mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi albarka. Wayannan iyayenmu da suke zaune suna bukatan, bayan kulawa da marayu, suna bukatan kuma a daure saboda Allah kowa ya leko ya ga wanda yake ta dace da shi, ya ƙara taimakon ta, ya aure ta. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka bayan an ba su tallafi kuma a ɗauki matakin ya za a aurar da su, ya za a yi makaranta, ya za a yaƙi ainihin wato hanyar da duk ta'addanci zai shigo cikinmu. ‘Yan uwa, Su Professor Pakistan za su iya, in ji mai gabatarwa.
Don su Professor Pakistan za su iya.
Kai matan ka nawa?
Allah ya Allah ya taimaki shugaba.
Kai ma ka shiga ciki. Saboda haka muna addu'a, bayan nan dole mu yi tunanin kafa makaranta. ‘Ya'yanmu suna shiga shaye-shayen ƙwayoyi da abubuwa da bai dace ba. ‘Ya'yan manya suna shiga, amma sai a rasa ina za a kai su. Ƙarshe sai a kai su gidajen waɗansu mutanen da ba su san ma addini ba, ballantana su iya gyara su. Rehabilitation center, in an gyara su kuma a koya musu karatun addini, a koya musu Alkur'ani, sannan a ba su tarbiyya na ƙwarai ta yadda ba za su koma kan da abubuwan da bai dace ba. Wannan ƙungiya tana da ƙalubale a kanta, shi yasa wannan kwamiti kwamiti ne mai albarka wanda in Allah ya yarda za mu ƙara ƙarfafa ta. Duk wanda yake da wani wakafi yake so ya kawo don taimakawa jami'a, don taimakawa waɗansu ayyuka na alkhairi, ga ainihin wato ayyuka daban-daban. In so kake yi, mun buɗe fage na haddan Alƙur'ani a shekara guda. Kana son ka taimaka a haddace Alƙur'ani a shekara guda, ka kawo gudumawanka. Kana son a taimaki marayu, ka kawo gudumawanka. Kana so ka taimaka wa university, ka kawo gudumawanka. Duk hanyar da kake so ka ba da gudumawa, a shirye muke mu karɓa domin mu ainihin wato gudanar da shi kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato ba da iko. Ba za mu gushe ba irin wannan wuri sai mun yi addu'a ga irin bayin Allah irin su Alhaji Aminu Ɗantata. Da muka yi launching na university, naira miliyan 500 ya ɗauka ya bamu. Bawan Allah dattijo. Na san in za a kama lissafin abin da ya yi wurin gabatarwa da taimako a wannan gari da sauran ƙasar nan yana da yawa. AA Rano, irin gudumawar da yake bayarwa yanzu haka a jami'ar mu ta Hadeja, yana gina mana katafaren ainihin wato faculty wanda akalla ya kai miliyan 500 zuwa 600. Ba za mu manta da irin su Deputy Senate President na yanzu, ɗan garin nan ne, Barau Maliya, ya gina mana katafaren ainihin wato faculty shi ma sama da miliyan 500, wanda a yanzu ya ce zai ƙara mana wanda kama da haka. Irin waɗannan bayin Allah suna yin aikin alheri, akwai bukatan a gaya wa al'umma kuma su taya su da addu'a. Sannan a yi kira ga sauran al'umma su yi koyi da irin su. In sun yi koyi, wato sun yi abin da ya kamata. Ɗan abin da Allah ya baka. Na tambayi Rano, na ce, da Allah dukiyanka da kake ta wannan ayyuka ƙaruwa yake ko raguwa? Ya ce wallahi har ya kai lokacin da ban san adadin abin da na mallaka ba. Duk ran da na bayar sai Allah ya ƙara mini. Alƙawari ne na Allah madaukakin sarki. In ka bayar sai Allah ya ninka maka, sai Allah ya ninka maka. Ko wannan tallafin da ake yanzu mun yi magana, sai da ya kawo gudumawar tallafawa da ainihin wato shinkafa a wannan wuri. Don haka sauran waɗanda suka bayar wanda ba a ambace su ba da waɗanda suke da niyan su ba da, ƙofar mu a buɗe take, kowa ya kawo gudumawa. Ga kwamiti mun yi, kuma kowace jiha an yi haka, ba Kano ba. Mun yi a Kano ne saboda Kano tumbin giwa, ko da mai kazo an fika. To an zo da sunna, muna son ku zo da sunna fiye da wannan, amma mai kyau. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, Allah shi jagora, Allah ya sanya yadda aka fara wannan taro lafiya a tashi lafiya. Iyaye mata da kuka yi haƙuri cikin rana da zafi da ainihin wato ƙoƙarin jira, Allah ya sa muku albarka, ya sanya wa 'ya'yanku albarka, ya sanya ainihin wato wannan abin da za a yi ya zama sanadiyar ba ku tallafin da kuma za ku samu abin da za ku ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yanku. Kuma ina addu'a waɗanda suka gabata Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu hanyar da za a kawo tallafi da taimako har al'umma mu su fita daga cikin wannan ƙangi.
Amin.
To me kace?
Allah ya taimaki shugaba kuma ya saka maka da alkhairi. Jihohin da suka karu a wannan guri sun kai jiha, yanzu mun samu jihohi 18 da suka karu. Akwai Ekiti ta karu, akwai Bauchi, akwai Nasarawa da Kwara. Abu na gaba da shugaba zai dora a kan shi kafin shugaba ya koma ya zauna. Shugaban wannan kwamiti mai albarka, Sheikh Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Imam Abdulwahab Abdallah, ya ba da umarni ya ce shugaba ya fara miƙa wannan tallafi zuwa ga ƙungiya musulmi na wato makafi, waɗanda shugaba zai ƙaddamar da basu. Waɗannan mutane ne guda biyu, ga su kamar haka. Akwai ita Malama Maryam Zayyanu, Sai ta matso kusa, shugaba zai fara da ita ya miƙa mata wannan ainihin wato tallafi. Insha Allah kafin shugaba ya abin nan.
To kun gani har da makafi a ciki. Saboda haka muna fatan Allah ya ba su lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya ba su haƙurin wannan jarabawa, sannan Allah ya ba mu hanyar da za a ci gaba da tallafa musu. Don haka ana kira wayanda aka kira sai su zo don a fara miƙawa insha Allah. To in ba dai kana son zama MC ba kuma ai sai ka karɓe ni haka.
Na'am, Allah ya saka wa shugaba.
To kaji wayannan makafi ba makafi ba ne kawai. Suna cikin masu karatu na da'awa wanda ake karantar da su hanyar da za su yi wa ƴan uwansu makafi wato da'awa da kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To za su tsaya ana a miƙo abin da za a ƙaddamar da miƙa mata ita ina ita Malama Maryam Zayyanu, ita kaɗai ce za ta zo. Ita kaɗai za ta zo, a nuna mata inda za ta abin nan. Yawwa, juyo ta nan zaki da ita a hankali. Ga girma Imam Abdullahi ko waɗanda suke daga ɓangaren ainihin wato Maryam Zayyanu kuma ta ansa. Allah ya sa albarka. Allah taimaki shugaba. Ita ce Malama Khadija Ahmad. Malama Khadija Ahmad. Yawwa, taho da ita a hankali. Yawwa, a hankali, biyo a hankali. Ga shugaba yana miƙawa Malama Khadija Ahmad, wadda ita ma tana da larura gani ta ido. Allahu Akbar. Shugaba, muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Su makafin su nawa ne suka zo? Su biyar. Ko? Da su wannan ƙungiyar makafi da suka zo su biyar, an za a ƙara miƙa musu bayan nan kowanne kuma ƙungiya za ta ba da gudumawa ga makafi na naira 10,000 10,000.
Allahu Akbar. To Imamu Ahli Sunna ya ce mutum biyar ne shugaba zai miƙawa. Akwai Malama Khadija Abubakar, ga ta nan ita mata alsa tana ta addu'a tana farin ciki. Sai Malama Khadija Usman, ita ma ga ta nan ta ansa tana ta fara'a. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sai Malama Habiba Muhammad Zuliya Daini, ita ma ga ta nan. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi shugaba. To waɗannan su ne waɗanda shugaba zai miƙawa. A'a, ai mutum biyar ne dama shugaba zai ba, saura za su yi haƙuri, za a ba su, za a ba kowa insha Allah. Yanzu sai ainihin wato group na gaba wanda za mu gayyato su kuma a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe shine wanda zai miƙa masu wannan. Su wane ne? Su wane ne?
Ƙungiyar tallafa marayu ta Sharaɗa.
Ƙungiyar tallafawa marayu ta Sharaɗa su zo su ma. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe zai miƙa wa mutum biyar daga cikinsu. Akwai Jamila Muhammad, akwai Zainab Tahir, akwai Mariya Muhammad, akwai Fatima Yusuf, akwai Jamila Rabu. Waɗannan su ne guda huɗu waɗanda za su zo. Mai girma National Secretary na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna zai miƙa masu. Ga sunan suna tahowa a hankali. Ga ina suke? Ƙungiyar tallafawa marayu, to za ku biyo ɗaya bayan ɗaya. Agaji, a'a, miƙe tsaye. A tsaye za ki tsaya nan inda kike, malam zai miƙa maki. Gata nan tana ansa insha Allah ta'ala. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka maki da alkhairi. Sai ki runguma da ƙarfi. Wani ɗan agaji ya zo nan tsaya, sai abin nan sai ya miƙa. To ana jin za ki iya runguma wannan shinkafa tare da yaro. Allah ya saka da alkhairi, tana ta addu'a.
Alin Foundation.
Alim.
Alin Lin.
Alim Foundation. Allah ya saka da alkhairi mai girma National Secretary.
Ina Malama Jamila Aliyu? Yanzu wanda zai mika wannan dan a'a, dan ya haƙuri. A'a, kada ka ƙara miƙawa sai an kira. A'a, a'a, an gama ba su cikowa suka yi wajen kawo wai. Kuma kada ya zama na ba a san wa aka ba ba. Yanzu muna gayyatar shugaban majalisar malamai ya zo ya miƙa wannan kaso na su ma mutum biyar na
Alin.
Alin Foundation. Ga mai ansa ta farko nan, shugaban majalisar malamai zai miƙa mata ita ma, Malama Khadija Usman.
Sai Khadija Abdullahi.
Sai Khadija Abdullahi, ita ma ga ta nan tana ansa.
Sai Sadiya Lawan.
Sai Sadiya Lawan.
Sai Amina Alkasim.
Sai Amina Alkasim.
Sai Al-Mu'assasatul Birri.
Sai Al-Mu'assasatul Bir.
Alkhairiyya.
Shugaban malamai, Allah ya saka da alkhairi. Muna gayyatar mai girma National Director na Majalisar Agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ya zo, ga yanan zai miƙawa.
A Mu'assasatu Albir Alkhairiyya.
A Mu'assasatu Albir Alkhairiyya, su ma za a ba mutum biyar a matsayin gwaji. Za ku lura da ainihin wato kawo bahunan nan kuma ya zama na mutum biyar ɗin ne. Yanzu ga ta malam, kaga wajen mutum nawa ne? Mutum biyar aka ce.
Murja Idris.
Saboda haka daga mutum biyar za ku tsaya. Ga ɗaya ta ansa.
Amina.
Sai Amina, miƙe tsaye, bari durƙusawa. Ina wadda naga tana ansar abin nan ɗin? Ina Hawa Ibrahim? Ita ce ta uku.
Sai Maimuna.
Sai Maimuna. Wace ce Maimuna? A wannan ita ce ta huɗu. Yawa, to sai Ummul Kai, ita ce ta biyar. Daga nan shikenan, mutum biyar aka ce za a yi gwaji da su, sai ku koma ku jira. Yanzu muna gayyata Professor Abdullahi Saleh Al-Pakistani ya zo, shi ma zai mika wannan kyauta. A makonan kusa da ni, ga ta malam, faɗi min wani foundation ne za a ba. Ga ta malam, zo faɗi min, daga nan zan faɗi wani foundation ne.
Sa'id bin Zaid.
Sa'id bin Zaid.
Umma Kursum Isa Isa.
Su zo su ma mutum biyar za a yi gwaji da su insha Allah ta'ala. Yanzu akwai Ummul Khair Isa. Tana ina?
Halima Isa.
Akwai Halima Isa.
Akwai Ruqayya Abdullahi.
Sai Ruqayya Abdullahi.
Akwai Hadiza Ibrahim.
Akwai Hadiza Ibrahim.
Sai Maryam Aminu.
Sai Maryam Aminu. Su ne mutane guda biyar. A ba a durƙusawa, kowace ta tsaya tsaye ta ambaci sunan Allah ta anshi abinda Allah ya bata ta ansa. Professor, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi jagora, Allah ya karɓa, Allah shi karɓa wannan aiki. A miƙe. An ce Allah taimake Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, shugaba ya ce ka zo ka miƙawa waɗannan su ma a matsayin gwaji. Ana kiran Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, National Director. Muna gayyatar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, shugaba ya ce ya zo miƙa wannan. Malam Gani, faɗi min mana wannan da aka ce Sheikh zai miƙa. Amway su zo, za a sa shi nasu su ma mutum biyar. Ga su nan, daraktan zakka da wakafi na ƙasa zai miƙa masu. Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wace ce ta farko? Sa'ana Ta'ala ta zo ta anshi nata. Sai wace ce ta biyu? Sai Firdausu Suleiman. Sai Rakiya Usman. Sai Hajara Muhammad. Sai Aisha Mustapha. Su ne su biyar. Suna ina? Malam Gali, suna ina?
Amway, Amway.
Amway Foundation ko? Sun No.
Su dawo. Mala ya ce shugaba, mala ya kama shugaba ci gaba.
To, ina ƙungiyar makafi? Su zo nan kusa idan mala ya gama miƙa waɗannan su kuma. Allah ya saka da alkhairi. Ga ta biyu, zo ki amsa. Sai to a dai riƙa lura kada a ture mana kyamara. Yawwa, to ga ta uku nan, sai ta huɗu. Aha. To saura ɗaya kenan. Ba a durƙusawa.
A ɗauka a midiya a ce ana durƙusa malamai ana sa hijabi, ta sa hijabi.
Ke to an sallame ku, dama gwaji ne na mutum biyar. Ina su wannan ƙungiyar makafi? Su zo nan gurin su anshi wannan tallafi na kuɗi da shugaba ya ba su. A sai a koma, sai a koma.
Na'am, yanzu shugaba ya ce su makafi ya ba su 10,000 10,000, waɗanda aka ba su biyar ɗinan ga su nan, ga ɗaya ta farko za a ba kowace naira 10,000. A 10,000 10,000 ne, wannan na mutum ɗaya ne. To a dinka mata a hannunta. To an sallame ki, sai ta biyu. To a'a su to sai ta uku ga ta nan, ita ma za ta zo. Ke bari durƙusawa. To sewa yawwa, a ita an bata. Yawwa, saura guda ɗaya ga ta nan, su biyar ne dama, shikenan. To alhamdulillah. A ina ganin karmakalla akwai a kaddama wadda za a yi mumun yanzu aikin sai naku ne yanzu aka ramakalla sai ka yi mana jawabin. A yanzu za mu saurari jawabi na rufewa wa Malam Kabiru.
Ko kalmatain khafifatain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna lale da shugaba da sakatare da sauran yan uwa da Malam Yakubu Musa da Allah bai kaddara zuwa baya je ziyara asibiti da sauran mata. Da ya hace ma bauta masa shi kadai, wannan shine godiyar mu fiye da komai. Duk wani zo nan maraya ne, ku yadda da'awan mu shine abota ma Allah shi kadai, kar haɗa Allah da kowa. Kuma yadda manzo Allah shine shugaban talikai, babu irinsa a duniya ne. Da addini ban da kaɗai ta da Allah da bauta da kaɗai ta manzo Allah shine annabi, duk shirme ne. Saboda haka zan tafiya da al'umman da suke kaɗai ta da Allah bauta. Da'awan mu kenan, da shi muke bacci, da shi muke tashi. Amma da shugaba ya zo ya ce kowaye ya zo a bashi, saboda mu muna kwatanta ayan nan da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In balaga sun ce kasr musuf ala sifa, kai ba tura manzo Allah ba shi jin kai. Saboda haka ko ba cigiya ne yake a nan ko dan kadira ne, in ya zo mareniya ne zamu ba su, saboda mafi yawan mu ɗan uwan mu na musulmi. Amma kiran mu farko da ƙarshe shi na kare ta Allah da bauta. Mu kowa namu ne, amma shi da wanda kare ta Allah bauta. Wanda suke ce kowa Allah ne kafire ne, sabage kafire ne, sun fi Iblis kafirci. Wanda sun ce Allah ne bai Allah ne sun fi Iblis kafirci, sun fi Fir'auna kafirci. Allah karka kama mu akan wannan. Allah bakake, Allah ka shirya nuka yale iki, Allah zaka shirye su, ka shirye su, amma ka tahara ka samu da wannan akidan banza. To yanzu da kun ji yadda aka yi, muna kira yan wa masu kuɗi. Zaka yi mamaki a wanda ya kawo ₦5, ya ₦500 ya ce a bada sadaka. Wannan da kuke ganin yan talakawa suka bayar. Yanzu mun fara kenan, shugaba ya yi ishara, za mu yarda shugaba kaulu bil amal zai wahade mu. Umarni zaka bada yanzu daga masallatanmu da kuma kwamiti na tara fata, ka hadda a yi maja mu fara ga dangana ₦500 5. Shugaba mun ba Jaiz ya tara wannan kuɗi. Wallahi shugaba ba za a talauce ba a kasan nan. Allah ya baka jama'a, Allah ya baka al'umma. Mu kanmu za mu saya mu riƙe kanmu, amma aiki za a yi tukur. Duk mutum da yake cike ya ci kobo shi a ce ko zufa guluhu a kulle shi. Duk wanda ya dake amana nemo shi a tsaya in ba da kuɗi kowane masallaci. Kano ne za a samu ahlus suna mai ce shi ba dan izala ba da muna da su da yawa. Musu mu cusa su ko ina a fito da wannan kuɗin a tara su shekara ce abin da ya ganda ba. To yan wanda suka aiki, Allah ya maku albarka. Kwamitin da suka yi wannan aiki, Allah ya maku albarka. Ni ba abin da zan ce kuma yan kwamiti na mana Albasir da Mara Rabi, Dr. Mara Rabi da saura, Allah ya maku albarka, da Abdulkadir Kazaure da sauransu. Ban da hankuri, ba na son shirita, ban da hankuri, ba na son shirita. Na ce a yabo a yi sai mu zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma yayye mu da suka zo, Professor Pakistan wana, Allah Ubangiji sai koma gida lafiya.
Darakta na kwamitin zakka da wakafi na ƙasa muka saurara, Fadilatu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. A umarnin da shugaba ya bada shine 'yan kwamiti, umarnin da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ya baku, waɗanda nake magana da su sun san kansu. An ce ku ci gaba da yin aikin ku a irin tsarin da aka baku. Sannan mahalarta masu ansar haƙƙi, kada wani wanda ba a gayyato shi ba, ba su gayyato shi ba ya zo. Za a bi kowa bayan ɗaya, za su kira su sallami kowa a cikin natsuwa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku, ya maku jagora. Sannan shugaba da tawagarsa za su shiga wannan guri da ake karatu yanzu. Shugaba zai shiga ya gaisa da su, sannan mu yi sallah. Daga can kuma za mu je abin da za a yi insha Allah ta'ala. Amma kowa ya tsaya inda yake bisa ainihin wato natsuwa. Shugabanni da suka zo daga jihohi, shugabanni na ƙungiya, shugabanni na ƙungiya, shugabanni na ƙungiya da suka zo daga jihohi, an ce ku ɗan tuntuɓa Abdulbasir, zai faɗi maku wani sako inda za ku yi insha Allah ta'ala yanzu. Na'am.
Usman, Usman, Usman. Amfana kare shugaba. Na wasu matsayi yake ne. Ga can.
Ya ake kashewa?
Kai! Yawwa, jazakumullahu khair. Nagode, nagode.
Wannan fa na
nasu ne.
Nasu ne. Can. Guda biyu ne wannan. Na Usman.
Mamunan ban shi nan, ban shi nan. Na ga duka gigije.
Kyamara na jona ne kuma ciki za su ka gane suna shiga za su ruga ɗaukar tsara.
Wannan gwamnati ne ce ma kyamara daga ciki. To me za ka yi ne ma? Eh, me za ka je ka yi a ciki? Wani? A ɗan sauƙi mana. Ya ka
Wala ai tun da muka yi haɗuwar farko na ce to.
Abokin nashi da ɗan sauƙi ko? To kai da kake ƙoƙarin yadda ita? Eh. Wannan ba zan dawo. Kai Mujahid, ka sake ka fike shi gaba ɗaya yanzu. Da ka bari na cire maka. Sannu ku da aiki. Da ka bari na cire maka wallahi. Wani zai ne a haka? Idan ya haɗu ba? Ina gani ko kyauran da muka cire maka ne. Wancan wani abin nawa ya cire kayansa. Kuma nashi na Usman ne kuma ya riga ya gaba. Bismillah. A kunna?
Na mance ban haɗi.
Sun ce da makara.
Sa hannunka da kyaure?
To kai ban sani ba, kai wace ka lalubo? Na ka leƙa ɗazu, ka waiga.
A buhun shinkafan da leƙa, ita na fito yanzu.
Da ka fara yi? Ni kuma kaga na fara yin wancan abin daban kuma. Dan taimaka musu za ka yi.
Ai, yaro lokacin ne. A kowace haka da ta yi mana Gane wai kai ma ɗin kamar taimakon ka.
Allah?
Wallahi Allah, a zo a yi ta fitina.
A'udhu billahi. Kaga mun yanzu alhamdulillah ni bana riska wannan abubuwa.
Eh, a'a, ai in ka tsaya kai ka ce za ka yi wai don tausayi ne.
To
Saboda wata in Allah ya turke ta baka san me ya hango ba.
To kaga wannan kuma taiwa kanta kuma kanta taiwa. Sai ka aje ta ka je ka nemi wuta.
Wallahi shi ne.
Wallahi.
Sadiq Awal Muhammad Hamza, akwai Abdulsalam Yahaya, akwai Muhammad Ismail, akwai Ibrahim Maigadi, akwai Adamu Direba, akwai Adamu Direba Malam, akwai Siraji Muhammad,
Adamu direban malam. Ka gara da mu?
Akwai Ahmadu Dan Kwankwasiya, akwai Maigadi, akwai Hayatu Gwarzo, akwai
A a a.
Ai mun tracing wanda ya lalace.
Ko zan biya.
Akwai Akarami direban malam, akwai Malam Aliyu mai kamara, akwai Malam Hafizu Abubakar, guda 20 da Allah a ware mana.
Eh, masu da masu kyamara, kai ka sunanka?
Azan DJ ya.
A.
Ayo kai kuma Da gajeren wando.
Ai baka ji bai.
Baka ji wala wata ta zo da mayafi.
Yace ko daga America ce.
Ya ce wai 'yan Ghana ce,
Ko daga America ce ba za a bata ba.
In ba za ta sa ba a cire ta a cire.
Kan mu je zama zami a nan, mu mun gama aikin mu. Ba wani aiki da zan kare gaskiya.
Akwai mako.